Lafiya. Kuma abin da gwamna ya faɗa ta da hankalin kowa. Tsakanin gushewar sojoji da kwashe yaran nan bai kai awa ɗaya ba. To me yake faruwa a Najeriya? Me yake faruwa a ƙasar nan ne? Yanzu abin takaici, kusan jihohin da suke yankin nan duka an rufe makarantu. An rufe makarantu. ‘Ya'ya an ce su dawo gida. In sun dawo gida me za su yi? Kenan yanzu ba za a yi karatun addini ba, ba za a yi karatun zamani ba. Wannan abin takaici ne wallahi. Duk mai imani wannan abin sai ya daki zuciyarsa. Duk mai tausayi, duk mai ƴa mace. Mu muna da ƴaƴa, in ka ga yamma ta baka ga ƴarka ba, hankalinka tashi yake, ina ta faɗa, ina ta shiga, ina kike? Balle a ce wani ƙato ya zo ɗaukar maka ƴa daji da ita. La, wannan abin takaici ne. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Jami'an tsaron mu ci gaba da addu'a. Kuma gwamnati a ƙara ƙoƙari, a ƙara dagewa, a sa ido. Allah fa ba zai bar wannan abun ba. Ba za mu zo mu gina namu makarantu manya, mu zuba security, mu ɗebi 'ya'yan mu kai su ƙasar waje, ɗebi 'ya'yan talakawa, kashe miliyoyin kuɗi a kai su makaranta, kuma a bari wasu ƙattin banza su zo su kwashe mutane 'ya'ya ba. Akwai abin takaici a wannan. Ko da haka mu ci gaba da yin addu'a, Allah ku fito mana da yaran nan da lafiyarsu da addininsu. Allah ya tsare mutuncinsu, ya tsare lafiyarsu. Allah ku fito da su gaba ɗaya, da na musulmin da na kiriston duka Allah ku fito da su. Allah kuma ya tsare mu daga wannan bala'i da yake damun mu, wanda za a zo wajen so nawa kenan ana yin abin nan. An ɗebi 'yan Chibok ɗin nan, an ɗebi a wancan, an ɗebi a wancan makaranta. Kullum wasu da aka ɗiba fa sai da ciki aka dawo da su, wasu da aka ɗiba fa sai da goyo aka dawo da su, wasu ma har da 'ya'yan da suka yaye fa. Wasu har yanzu nan ma ba su dawo ba. Wani irin ƙasa muke rayuwa a cikin sabilillah? Zaka wannan abu akwai takaici, akwai ciwo. Muna jin zafi irin wanda iyayen yaran nan suke ji. Muna jin ciwo irin wanda iyayen yaran nan suke ji. Muna jin damuwa na matsayinmu na iyaye da muke da 'ya'ya mata. Muke son mu kare mutuncinsu, mu aurar da su ga mutanen kirki. Wani ya zo ɗeba maka balagaggun 'ya'ya ya fita daji da su. Dole akwai tsoro, akwai firgici, akwai damuwa. Ko ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba, so huɗu ba, abin da yana ta maimaituwa. Da haka Allah ka ba wa jami'anmu iko, ba su dama, kuma muna roƙo a ƙara musu kayan aiki, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, a taimaka musu, a tsaye da komai, a tabbatar sai an karɓo mana 'ya'yanmu kuma an hana wannan abin ya ci gaba da faruwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ko mu da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka, Allah ka yi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.